Billahi, wallahi, billahi, ina rantsuwa da Ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai, ni Akarami na yi mafarkin Murja Kunya. Murja Kunya, ni na yi mafarkin ta kashi ɗaya, kashi biyu.
Arewa mu farka, Arewa mu farka, yau kwana 80, kwana 80 cif cif ba tare da an dawo da
Nan da ake ta kin iya kunu, kin iya kunu, za ki iya dafa komai a rayuwar ki ya miki daidai. Za ki iya sarrafa komai ya ciwu, amma kunu in aka tashi yin kunu ɗan iskan abu ne.
Malam Shu'aibu Ibrahim Akarami, wanda aka fi sani da Tilawa TV, ya ce ya yi mafarki da Murja a Saudiyya. Abin ya ɗau hankalin mutane da yawa. Yau kwana 80 cif-cif da sace 'yan matan Fokos na garin Zamfara, yayin da matasa suka fito suna nuna alhininsu na rashin goyon bayansu a kan lalle-lalle gwamnati ta yi yadda za ta yi ta fito da wannan ɗalibai. Wata shahararriyar 'yar TikTok da aka sani da mai suna Saifan Mai Kyau ta fito ta gwalishe 'yan mata a kan al'amarin kunu. Al'amarin da ya yi ƙamari ne tun baya da wani matashi King Kabir ya fito ya ɓullar da saharar ta kunu. Kafin na cika ku da surutu, ku ganan ma idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa ta yadda za ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da, assalamu alaikum. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai tashar Tilawa TV da yake Kaduna a Najeriya. Wallahi, billahi, wallahi, billahi, ina rantsuwa da Ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai, ni Akarami na yi mafarkin Murja Kunya. Murja Kunya, ni na yi mafarkin ta kashi ɗaya, kashi biyu, har kashi uku a mabambantan lokuta. Za ku yi mamaki. Abin da ya sa na fito ina wannan magana, tabbas na je Saudiyya, la fakaran, an tambaye ni, ka san wace ce Murja Kunya? A garin Makka an mun wannan tambayar, a garin Madina an mun wannan tambayar, a Jidda an mun wannan tambayar, la fakaran. Na je ƙasar Nijar an tambaye ni, ka san Murja Kunya? An tambaye ni a Maradi, an tambaye ni a Yamai. Na je garin Togo an tambaye ni, ni Akarami, ka san wace ce Murja Kunya? Na je Ghana an tambaye ni, ka san wace ce Murja Kunya? Abin da yasa nake muku wannan bayanin shine, tabbas munana zato ga ɗan adam kuskure ne ba ƙarami ba. A matsayinka na mumini musulmi, so ake duk lokacin da ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, ko mace ko namiji, ka kyautata musu zato. Abin da ka sani na zahiri, abin da ka sani na baɗini, dama wannan baka san shi ba, sai tsakanin wa? Sai tsakanin shi bawa da Allah. Akwai laifuffuka da dama da mutane suke tafkawa na rayuwarsu, wanda lallan laifi zai iya turkudar da su cikin wutar jahannama, wanda suna nan suna yi, amma me suna yin shi a ɓoye, wanda duk mutumin da yake laifi a ɓoye ana masa kyakkyawan zaton cewa zai tuba. Ina tare da ku akan cewa tabbas duk uba mai sunan uba, idan ya ga irin abin da su Murja Kunya suke a social media, a matsayinmu na musulmi kuma Hausawa, abin zai so samu mutum zuciya ta yadda take gabatar da al'amuranta a social media, ta yadda tun ana zaginta, ana tsine mata, ana kaza, an yi, an yi, malamai sun yi, wanda suke jan hankalin sun yi, ba wanda bai kafa hoton ta yi mata wa'azi ba, amma misali ana ganin tana nan ta ci gaba da yi, bata bar abin da take ganin shine daidai a wajenta ba, ko ba a fasa ba. Abin da nake so ku gane ga ita wannan baiwa Allah shine, na taɓa kafa wani bidiyo nata zai kai wajen shekara ɗaya ko watanni. Kalaman da suke fitowa a bakinta sai na rubuta na ce ba ruwanmu da abin da take yi, za a yi amfani da magana ta ne. Sheɗan zai faɗi gaskiya, amma kuma shi an san maƙaryaci ne, amma idan ya fito da gaskiyar ba zai hana ka ɗauka ba. To, a irin yanayin lamarinta, Allah kaɗai ne ya san wace ce wannan yarinya. Abin da ya sa so da yawa za ka ga mutane suna mata jan hankali, suna mata Tunatarwa kuma za ka ga ta fito ta saduda, ta raunana, ta kwantar da kai, ta rissina, ta san ita kanta tabbas abin da take ta san ba daidai ba ne. Amma kuma lokacin da aka yi mata nasiha, aka tunatar da ita a bayyana ko a wato a zahirance a midiya haka ko a keɓance ita kaɗai, za ka yi mamakin yadda za ta rissina kuma ta anshi wannan gaskiya ko da ba ta so. To haka ake son mutum. Ba ina bakin ɗinta ba ne kuke wancan mafarki da na ce na yi, ba za ku ji shi ba. Eh, ba za ku ji shi yanzu ba. Amma abin da nake nuna muku shine, a duk lokacin da kuka ga mutum yana tafka ta'asa, yana tafka barna, cikin abu huɗu ne aka ce ka yi. Ina maimaita wannan kalaman. Na farko, ka guje shi, shine wanda za ka iya masa wa'azi akan abin da yake in kana da zarafin da za ka yi masa. Abu na biyu, idan ba ka da zarafin da za ka yi masa wa'azi, shine ka gaya ma wani, wani ya gaya mashi wanda ya isa da shi. Abu na uku, idan babu wannan, shine sai ka guji mutum, ka ƙi abin da mutum yake yi. Ba na son abin da wane yake, ba ke bace ba ma so, muna son ki Murja, abin da kike yi ne ba ma so a matsayin mu ke ta musulma yar uwanmu. Abu na huɗu shine aka ce sai kai ma mutum addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk mutumin da ya zo ya keɓance tsakanin shi daga shi sai Allah, yana roƙa ma wani bawa Allah, lokacin da kake lokacin mala'iku su kuma suna roƙa maka irin abin da kake roƙa ma wannan. Shine mataki na huɗu da ake so kai ma ɗan adam in ka gan shi cikin wani hali. Sai abu na biyar aka ce kar ka kuskura ka yi shi, shine kar kai tsinuwa, kar kai tar, kar kai ta zabuɗe, kai ta yafiɗe, kai ta caccanza abubuwa, ka ɗauki maganar kai ma sai ka je ka yi abin da ya fi nashi. Don irin wannan ya faru ba ɗaya ba biyu ba. Duk mutumin da yake bibiyar mutane kullum so yake shinshini ƙanshin wato laifukansu, shi kuda ne, kullum buƙatar sa ya je ya ɗosanu a kan gyambo ba a kan turare ba. Malamai suka ce ka saurare shi da kyau, za ka ga abin da zai yi watakila sai ya ninka abin da yake zuwa yake tattarwa da mutane yake nuna. Ban taɓa ganin Murja ba wallahi a zahiri, ba mu taɓa haɗuwa ba har yau, ba mu taɓa waya da ita ba, ba mu taɓa wata mu'amala da ita ba. Amma kuma akwai mu'amalar da za ta haɗa mu mai girma, kuma social media za ta yi mamaki insha Allahu. Murja, Allah ya shiryar da ki. Ubangiji muke roƙo. Na dasa wannan ne akan wani da na ji yayi miki addu'a. Dama kuma na san irin wannan ranar za ta zo, shi yasa na fito na faɗa. Allah ya shirye ki da ke da dukkanin wato ƙannenmu mata. Allah Ubangiji ya tsamar da ke akan fitinar duniya da lahira da dukkanin 'yan uwanmu mata. Allah ya fito muku da mazaje nagari, nagarin gari, wanda gagari ya garau insha Allah kuma za ki same shi in Allah yarda, da ke da dukkanin sauran 'yan uwanku mata. Muna miki fatan alkhairi kamar yadda muke ma kanmu. Kuma saƙona na san za ki gan shi, kuma insha Allahu za mu haɗu face to face. Akwai sauran saƙo, wannan so mun taɓa ne. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.
Yawa, mu zo mu koma. Arewa mu farka, arewa mu farka. Yau kwana 80, kwana 80 cif cif ba tare da an dawo da yan uwanmu ba. A je a kashe mu a ce mistake ne. Ba batun mistake, ba mistake ba ne ba. Ba maganar mistake.
Ba babban ba yaro. Yanzu talakawa sun farka, duk wani mai kuɗi ko ɗan siyasa ko ma'aikaci. Mu a farke muke, ba ma tsoron mu, mun gaji wallahi.
Mun gaji, mun gaji, mun gaji, mun gaji, mun gaji, mun gaji wallahi tallahi. Mun gaji, mun gaji, ba ka mu ɗauka da kanmu. Mun gaji, mun gaji.
Mun gaji.
Kun ga wannan kunun da ake ta kin iya kunu, kin iya kunu, za ki iya dafa komai a rayuwar ki ya miki daidai. Za ki iya sarrafa komai ya ciwu, amma kunu in aka tashi yin kunu ɗan iskan abu ne wallahi. Za ki iya yin shi ya tsululu ya koma gaban fitsari. Wasu matan ma tsaban ma kunun ya ƙi yiwuwa wallahi, sai dai kaga ana dama kunu a cikin tukunya a saman wuta. Wallahi shegen abu ne ai shi, ba mai wani iya yi fa shi. Dan kina wani sai da kunu a layin kuwa kin iya, wallahi wata rana sai ki shiga shi ya yi tsululub.
Kuma gashi yanzu tsabar hagen iskanci, kunun ma kun sa yayi tsada. Nawa da ake sayar da gero da ake yin kunun? Wallahi kuma fa haƙuri na da daɗi. Yawa ya taɓa sanin kunu zai yi daraja a Najeriya? To gashi nan, yasa aka ce duk abin da kake kai haƙuri, wata rana za a yi da kai. Shekara nawa ana shan kunu bai farin jini ba sai bana. Kai, amma wannan Kabir ɗin, Allah ya shirya ka. Wallahi ka kawo mana bala'i. Kunun da mutum yake zuwa ya sayi ₦100 ya sha kafin ya tafi kasuwa, yanzu ka sa kunu ya koma 300. In baka da 300 a bakin layi, ba za ka sha kunu mai siga ba. Allah ya sa mu dace.